Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 44. Alhaji Kabir, ka daina cewa hakan, ni da kai 'yan uwa ne fa, don haka ka bar cewa hakan. Dole na yi Malam Abdullahi, na san mun zama 'yan uwa ni da kai, amma dole na yi godiya, na nemi abu na samu. Baffa murmushi ya kawai. Dadi kallon Ammar ya yi, Ammar. Ammar ɗago fuskar sai ya jin yadda Dadi ya kira shi. Na'am Dadi. Ka san Khadija matarka ce? I Dadi, na faɗa maka matarka ce, sannan kuma za ka tuna tun kafin ka yi na faɗa maka akwai yarinyar da zan haɗa ka ko babu? Dadi, ka faɗa min hakan. Ammar, tun zuwan ka da Khadija Lagos nake so ka faɗa min irin rayuwar da kuka yi a can. In har ka kuskura ka yi min ƙarya za ka haɗu da mummunan ɓacin raina wanda baka taɓa gani ba. Ina sauraron ka. Ammar ɗago fuska ya kalli DJ, haɗa ido suka yi, wurga mishi harara ta yi tare da kallon wani ɓangare can daban. Ammar a hankali ya fara magana. Rayuwata da Dija a Lagos ranar da muka isa Lagos. Don rayuwar da Dija ta yi a Lagos babu abin da Ammar ya rage, ya faɗi komai har yadda ya ce cikin da ke jikinta ba nashi ba ne. Dadi, ku yafe man don Allah, tun haɗuwata da Fina na san rayuwata ta canza. Ba zan iya yi mata musu ba, ga duk abin da ta nuna tana son na aikata mata ina jin matuƙar ƙwarjininta a idona. Ina bin umarninta ko da na yi ƙoƙarin kaucewa sai na kasa hakan. Dadi, ba na son Fina, ban taɓa son ta ba, amma lokaci ɗaya na ji ina matuƙar ƙaunarta. Ina jin in babu ita ba zan iya rayuwa ba, ka yafe min don Allah Dadi, Mami ki yafe min. Dadi kallon Ammar ta yi, ya san Ammar yaro ne mai biyayya ga iyayensa, baya son ɓacin ransu ko kaɗan. Ya san sihiri ne ya yi aiki a kan Ammar, kamar yadda Malam Aliyu ya sanar da shi sihiri ya yi aiki sosai a kan Ammar. Khadija za ka nema yafiya domin ita ka cuta. Ammar matsowa ya kusa da Dije. Dije, don Allah ki yafe min abin da na yi miki, na yi kuskure, ki yafe min don Allah. Dije sunkuyar da kanta ƙasa ta yi, tana jin ba za ta iya yafe ma Ammar ba saboda ya cuce ta ya zalunce ta matuƙar gaske. Miƙewa ta yi za ta bar gun, Dadi ya tsaida ta. Khadija, dawo ki zauna, ba zan ga laifinki ba don ba ki yafe ma Ammar ba, domin shi da matar shi sun cuce ki sun zalunce ki. Don haka ko ba ki yafe mai ba ba zan ga laifinki ba. Baffa kallon Dije, buɗe baki ya zai yi magana, Dadi ya ce ya yi shiru, haba malam. Ka duba irin cutar da yaron ya yi mata fa, baiwa ya mai da ita ba mata ba, don haka ka yi shiru don Allah, Khadija 'yata ce har abada. In kuma kana jin haushina akan abin da Ammar ya yi mata za ka raba ni da ita ba zan hana ba. Don Allah Alhaji Kabir ka daina wannan maganar, shi kenan na yi shiru. Dadi kallon Dije, Khadija, na'am Dadi, share hawayenki. Dije share hawayen fuskar ta tai sannan Dadi ya ce, Khadija, na'am Dadi. Nuna mata Mami ya, kin san ko wace ce wannan? Gyaɗa mashi kai ta yi sannan ya ce, ni ma kin san ko wane ne? Khadija, kar ki duba da mu iyayen Ammar ne ki cuci kanki, ki ɗauke mu mu ma za mu iya baki farin ciki kin ji, tamkar iyayenki. Kar ki ji komai, matsayin 'ya muka ɗauke ki, kin ji, kina son ki ci gaba da zama da mijinki Ammar? Dije jin maganar ta yi tsakiyar kanta, tunani ta fara yi tun farkon rayuwarta da Ammar ya maida ta baiwa daga shi har matar shi. Ya ci mata mutunci ya wulaƙanta ta, yaya za ta so ta ci gaba da zama da shi? Muryar Dadi ta ji, Khadija kada ki ƙwari kanki kin ji, ki faɗa min abin da ke ranki, ni mahaifinki ne, kada ki ji komai. Tana ɗago ido suka haɗa ido da Ammar, ta lura da yanayin firgicin da yake ciki, amma kawar da fuska ta yi tare da buɗe bakinta. A'a Dadi, ba na son na ci gaba da zama da shi. Ammar jin maganar ya kamar saukar wani abu. Dafa ƙirjinsa ya saboda wani sukar da ƙirjin shi ya yi mishi. Matsowa ya dab da Khadija. Dija, don Allah kada ki ce hakan, ki yafe min abin da na aikata miki. Kada ki ce ba ki son zama da ni Dija, tun kafin na san ke matata ce nake ƙaunar ki. Ke ce rayuwata Dija, ki dawo gare ni, zan baki farin ciki ke da su Nawwan. Na yi miki alƙawarin hakan, don Allah Dija kada ki rabu da ni, ina ƙaunar ki, ki ji tausayina. Dije kallon Ammar ta yi yadda yake hawaye, Ammar ɗin da ta sani mugu shi ne ke hawaye yana roƙonta ta so shi. Amma ina, ba za ta iya ci gaba da zama da shi ba. Miƙewa ta ta bar gun ta nufi ɗaki, faɗawa ta bisa gado ta kwanta. Can kuma ta miƙe ta saka tagumi. Ammar, kana jin abin da Khadija ta ce dai ko, don haka ina buƙatar takardar sakin Khadija kafin gobe ka ba ta ita. Dadi, ba zan iya sakin Dija ba, ita ce rayuwata, ka ba ta haƙuri don Allah, ina ƙaunar ta Dadi don Allah. Ammar wurin Baffa ya taho, don Allah ka ba ta haƙuri, ina son ta, ita ce rayuwata don Allah. Baba, ku tausaya min, na san na aikata laifi ga Dija, mummunan laifi, inda har na furta su Haidar ba yarana ba ne. Ni na fara sanin Dija 'ya mace, ba kowa na mai da ita baiwa, ku yafe min, ku rarrasar min Dija.
Baba, bari na je na roƙe ta ta yafe min. Baffa dafa kafaɗar Ammar ya yi. Ammaru, zauna ka kwantar da hankalinka, ka ji, ka natsu insha Allah babu mai raba ku sai mutuwa. Goge hawayenka, ka ji yaro na, Halima ɗebo man ruwa cikin tulun nan. Inna miƙewa ta yi ta nufi inda tulu yake, ruwa ne sun yi sanyi sosai ta ɗebo ta ba Baffa. Baffa amsa ya yi tare da miƙa ma Ammar, sha ruwan nan Ammar. Ammar tun da ya amshi gidauniyar ruwan sai da ya shanye duka sannan ya aje. Ajiyar numfashi ya yi da ajiyar zuciya, Dadi da Mami suna kallon shi. Fatima goge hawayen tausayin yayanta ta yi, Haidar shi ma ya ji tausayin Ammar. Baffa sai da ya ga Ammar ya ɗan samu natsuwa sannan ya ce, Ammar magana nake so mu yi da kai. Ga ni ga mahaifinka ga mahaifiyarka ga kuma amininka Haidar sai ƙanwarka. To baba. Ina son ka faɗa min yadda ka fara soyayyarka da matarka ta farko, menene asalin haɗuwarka da ita, kada ka ɓoye min komai, ka sanar da ni komai ka ji. Ammar kallon Haidar ya yi, Haidar gyaɗa mashi kai ya yi magana. Mun haɗu da Fina a England, inda muka je haɗa masters ɗinmu ni da Haidar. Ni da Haidar ba ma kula 'yan mata school ɗin, har ana ce mana masu girman kai, shi Haidar wani lokacin ma suna zama su yi karatu tare. Amma ni kwata-kwata ba na zama da su, wata rana ina zaune sai ga Fina. Ammar ya faɗa wa Baffa yadda suka yi da Fina, sai kuma lokaci ɗaya ya fara ƙaunarta da yadda yake jin matsanancin ƙaunarta take mishi kwarjini. Masu karatu sai da Ammar ya faɗa ma Baffa komai dangane da Fina, yadda yake ƙoƙarin faranta mata rai fiye da iyayen shi. Da ranar da ya ji tamkar an sauke mishi wani ƙaton dutse bisa kai, daga nan ya fara tunanin yadda ya auri Fina. Baffa kallon Ammar ya yi, tabbas ba duba nake ba, amma sihiri ya yi tasiri a jikinka Ammar. Haidar magana ya fara, tabbas Abba, na so na fahimci hakan daga gun Ammar, akwai abin da ke damun shi. Saboda yadda Fina ta shiga tsakanina da Ammar, wanda tun tasowarmu babu abin da ke shiga tsakanina da shi. Na faɗa. Sannan kuma na yi mamakin yadda Ammar yake nuna ma Fina wata makauniyar soyayya, wadda shi kwata-kwata ya tsani mai irin halayyar ta mata ma kula su yake yi ba. Baffa kallon Ammar ya yi, Ammar ya yanayin ibadarka yake? Ammar kallon Baffa ya yi, ina sallah. Baffa murmushi ya yi, kana yin ta cikin lokaci sannan kuma kana azkar? Kana addu'a in ka gama karatun Alƙur'ani wata rana inda hali ma kana tashi cikin dare ka yi ko da nafila raka'a biyu? Ammar girgiza kai ya yi, ba na yin ko ɗaya, da an sallame a masallaci nake zuwa in taso na tafi in kuma gida ne haka ne. Sallah dai ina ƙoƙarin yin ta cikin lokaci, amma karatun Alƙur'ani ba na yi sai wani sa'in. Sallar dare ma kwata-kwata ba na yi, addu'a da ina yi, amma tun da na faɗa ƙaunar Fina na daina, dama ba sosai nake yi ba. Subhanallah, subhanallah, ka ji inda kai sakaci Ammar, ka ji inda shaiɗanu suka ci galaba a kanka. Ashe tun farko laifinka ne Ammar, kai ka ja shaiɗanu suka yi nasara a kanka, suka samu rinjaye a kanka ba tare da wahala ba. Haidar kallon Ammar ya yi, domin ya san tabbas Ammar bai damu da karatun Alƙur'ani ba tun wata rana sai ya takura mishi sannan yake ɗaukowa su yi tare. Wata rana in ya tashi tsakiyar dare sallah ya tada shi cewa yake bacci yake ji kada ya takura mishi. A haka gurin saurin sallama sallah akwai ranar da ya ce mishi Ammar na lura da ka gama sallah kake miƙewa ba ka addu'a ko neman wani buƙata gun Ubangiji ne? Ammar ce mishi yayi zai dinga yi, amma shi duk wani abu Ubangiji ya ba shi shi. Haidar muryar Baffa ta katse mishi tunanin da yake. Inda ya ji yana cewa Ammar, Ammar ka manta addu'a garkuwar mumuni ce takobin mumuni ce? Nasiha sosai Baffa ya yi a kan addu'a. Kowa na gun jikinsa ya yi sanyi da jin nasihar Baffa mai ratsa jiki. Kuma Baffa ya ƙara tunatar da su muhimmancin addu'a da yadda take. Ammar fashewa ya yi da kuka, Allah na tuba, Allah ka yafe min, na yi kuskure rayuwata ya Ubangiji ka yafe min. Baffa rarrashin Ammar ya fara yi har ya samu natsuwa. Ammar taso mu ɗan je waje. Haidar miƙewa inda za su fita, muryar Fatima ya ji. Ya Haidar zan bi ku, zo mu je. Jan hannun Adil inda dama su twins na ɗaki tun ɗazu fita suka yi bayan sun fita ne Baffa kallon Dadi ya yi. Alhaji Kabir tabbas duk abin da Ammar ya aikata ba a hayyacinsa yake ba. Don haka ka bar mishi matar shi kada ka yi ƙoƙarin raba shi da ita. Duk abin da ya faru da Dije dama can yana cikin kundin ƙaddararta. Na san kana ƙoƙarin ƙwatar mata da 'yancinta. Dadi kallon Baffa ya cike da mamakin halayyarsa. Malam Abdullahi, na rasa abin da zan ce maka, kunyarka nake ji wallahi. Ka yi haƙuri a kan abin da Ammar ya aikata, na yi nadamar ba shi Khadija, amma dole tunda ba ta son zama da shi ya ƙyale ta, tunda tana da 'yancinta. Ba za a yi hakan ba, ni dai ina tare da yarona, muna buƙatar a bar mishi matar shi.
Ka daure 'yar nan taka ta zauna da yarona karo na biyu, insha Allah za ku yi farin cikin hakan, ba za ku sake jin wani abu ba. Dadi murmushi ya yi, Malam Abdullahi kenan, ina matuƙar son in haɗa zuri'a da kai, shi ya sa har na nemi alfarma wannan abu tun farko, sai aka yi akasi abin da nake so Ammar ya ƙetare hakan. Don haka kada mu shiga haƙƙin Khadija, tunda ba ta son zama da shi a ƙyale ta, amma har gobe Khadija tana nan matsayin 'yata. Baffa girgiza kai ya tare da cewa ba za a yi hakan ba, amma Dadi ya ƙi amincewa kada a tauye ma Dije haƙƙinta. Malam Abdullahi, tunda ka ce hakan ni ma zan ji daɗin hakan matuƙa, amma don Allah kada mu takura ma Khadija ta koma wajen Ammar. Sai inda kanta ta buƙaci hakan, tana son shi kuma in kuma har ta nuna ba ta so ya zama dole da Ammar ya ƙyale ta. Ni da Naja'atu mun fi kowa farin ciki da hakan, domin babu wadda zai ƙi son Khadija yarinya mai haƙuri da ladabi da biyayya. Sannan kuma ta yi dace da iyaye na gari. Ina hakan ne don Ammar ya san ita ma mai 'yanci ce. Zai san tana da daraja, zai ƙara ɗaukar ta da muhimmanci, duk da na fara yarda da son da yake mata. Baffa cewa ya Allah ya yi mana jagora, inda su Mami suka amsa da amin. Mami miƙewa ta inda ta ce gun Khadija za ta, inda Inna ta yi mata jagora har ɗakin da take. Baffa da Dadi suka fita waje suka yi shimfiɗa suna wata sabuwar hira kafin lokacin sallah ya yi tunda da saura. Mami tana shiga ɗakin ta ga Dije tana ba Haidar nono, Nawal kuwa tana gefenta. Sallama Mami ta yi ta shiga da sauri Dije ta ɗago fuska, Mami. Can kuma ta maida fuskarta ta sunkuyar. Mami kusa da Dije ta zauna. Khadija kunya ta kike ji? Mamin ki ce fa. Ki yi haƙuri Mami. Khadija haƙurin me kike bani? Shiru Dije ta yi bata yi magana ba. Muryar Mami ta ji. Khadija in har na ji haushin abin da kika yi ban zama uwa mai adalci ba, na zama mai son kaina kenan haba Khadija. Ta yaya zan yi fushi ke ma fa 'ya ce kamar kowa, amma laifinki ɗaya gare ni Khadija. Mami wani laifi ne? Me yasa duk wannan abin da Ammar ya yi miki baki sanar da ni ba Khadija? Me yasa kika ɓoye min? Ammar ya mai da ke baiwa ne shi da matar shi, me yasa baki tashi kika ƙwaci 'yancin kanki ba? Ko kin manta ke mace ce kuma kika sanar da kowa Khadija duk irin wahalar da kike fuskanta? Mami ki yi haƙuri don Allah, dalilin da yasa nake tsoron faɗa ne Yaya Ammar ne ya ce. Dije faɗa ma Dadi abin da Ammar ya ce mata ta yi in har ta kuskura ta bari aka fahimci wani abu. Mami ajiyar zuciya ta saki ta kalli Dije cike da tausayawa irin wahalar rayuwar da ta sha. Dole Khadija, dole ki tsorata da hakan da wannan kalamai da ya yi miki. Dije dai shiru ta yi inda Mami ta ɗan ja ta da fira don ta washe har dai suka koma can gidan da sukan sauka in sun zo. Ammar da Haidar da Fatima kuma suna fita Fatima ce ma Haidar ta yi su tafi gonar Kaka Mai Gari. Ta nan kusa, sun ɗan yi tafiya ba sosai ba suka iso gonar, babba ce gonar kuma mai gadin gonar ya san su. Barin su ya suka shiga suka dinga gewaye, inda suka yada zango a ƙarƙashin wani iccen mangwaro. To masu.